A wannan bidiyon zan koya muku, ko in ce zan nuna muku yadda nake amfani da TikTok voice effect wurin canza muryoyin da nake yi a duk lokacin da nake irin waɗannan fim ɗin, ko in ce series ɗin nan na su Kasango da sauransu. Wanda za ka iya amfani da muryoyin ba ma a nan kaɗai ba, hatta a waɗansu guraren inda kake son ka sarrafa sauti ko ka canza sautin AI ka sa wanda kake so in wanda ka yi bai maka ba. Misali, ka yi bidiyo ne ka ji Hausa ba ta fita yadda kake so kuma kana son ka gyara ta, so wannan gurin zai iya taimaka maka ƙwarai da gaske. Wanda da abin da muka sani dama inda muka fi amfani da shi shine 11 Lab. So shi kuma 11 Lab har yanzu shine the best. Magana gaskiya, har yanzu shine the best. Sai dai me mutane waɗansu sukan sha wahala amfani da shi ko kuma suna aikin zai musu wani irin yawa, sai ka yi can kai can, sannan sai ka je ka yi recording sauti, sannan ka selecting murya daidai wanda kake so, sannan ka canza. Kuma su 11 Lab wani lokaci sun in ba subscription kai ba na kuɗi, sun baka waɗansu 'yan ƙalilan sautuka wanda za ka iya amfani da su. So amma a nan TikTok su kuma sun baka dama ka yi amfani da sautukan sai wanda ka ga dama, dukansu ga su nan ɗaya bayan ɗaya ka yi amfani da su kai tsaye. So ba tare da ɓata lokaci ba. So yanzu mataki na farko shine bidiyon. Shin ka yi bidiyon ne? Idan ka yi shi sautin ya zo ma ba daidai ba, kamar yadda normally nake amfani da nawa misali, nakan je one dot video bayan na gama bidiyo na a one dot video ko kuma duk inda ma na je ne bidiyon nawa. Kamar yanzu misali kuna ganin na shigo one dot video haka, sai in kunna sauti na sai in ji shi. Idan bai min yanda nake so ba, sai in zo in gyara shi. Misali za mu yi amfani da wannan kamar yadda kuke gani.
Idan kuna son koyon yadda ake ƙirƙirar irin wannan bidiyoyi, ku zo ku koya daga farko har ƙarshe a YouTube.
Ku shiga tashar YouTube ɗin iWifar yanzu domin ku koyi yadda ake yin irin wannan yaki na bidiyo.
Misali a ce wannan za a amfani da shi.
Idan kuna son koyon yadda ake ƙirƙirar irin wannan bidiyoyi, ku zo ku koya daga farko har ƙarshe a
Bayan na yi downloading ɗin shi daga one ɗina, kamar yadda kuka na taɓa nan na danna download, shikenan kawai abin da zan yi sai kuma in dawo baya. So abin da nake yi yanzu don in sauƙaƙe ma kaina aikin, saboda wani lokaci idan ka je a TikTok ka yi mata aikin gaba ɗaya a can, yakan yi nauyin da wani lokaci sai ya baka damuwa, sai bayan ka gama aikin ka kaf sai kuma kawai ka zo za ka yi saving ɗin shi ya ƙi ya cije ya dawo da kai aiki baya. So abin da nake farko shine sai in amfani da video editor. Duk wadda kuke gani a nan za ku yi amfani da ita. CapCut ne, Edit ne, VN ce, YouCut ce, InShot ce, kai duk kowacce da kuke ganin za ku yi amfani da, saboda me? Abin da kawai za mu yi amfani da shi shine sauti. Kawai recording za mu yi voice over, kuma duk video editor tana da voice over. Saboda haka ba wai CapCut kaɗai ba, ko ina ne za ka yi amfani da shi. So misali sai in shigo CapCut ɗina misali haka kamar yadda kuke gani. Yauwa, bayan na shigo shi ya buɗe min haka. Abin da zan yi kawai sai in zo in ɗauko wannan bidiyon da na yi saving daga one dot video, sai in nemo shi a cikin wayata. Yauwa, bayan na nemo shi sai kawai in saka shi.
Ku zo ku koyi daga farko har ƙarshe a YouTube.
Yauwa, kuna gani kamar gashi nan.
Ku shiga tashar YouTube ɗina yanzu ku yaki na wannan yaki na bidiyo.
Kun dai ji shi.
Idan kuna son koyon da ake ƙirƙirar irin wannan bidiyoyi, ku biyo tashar YouTube ɗina Yufar.
Ku zo ku koyi daga farko.
Kamar ba wannan bane ba, so bari in nemo. Ko wannan ɗin ma zan iya amfani da shi. Eh, kamar yauwa ga yanan to shi.
Idan kuna son koyon yadda ake ƙirƙirar irin wannan bidiyoyi.
To kawai sai kawai in saka shi kawai cikin video editor ta kamar yadda kuke gani, ga yana kawo shi ciki. So bayan na kawo shi a nan, ba a nan za mu yi aikin ba, kawai a nan zan rage aikina ne. So abin da za a yi kenan a nan, kun gani misali yanzu sai in so in ji me take cewa.
Idan kuna son koyon yadda ake ƙirƙirar irin wannan bidiyoyi, ku zo ku koya daga farko har ƙarshe a YouTube.
Kun gani sai in kunna shi. Kun gani a nan gurin ya ƙare, ta ce a YouTube a nan gurin ko? Saboda haka sai in datse shi daga nan gurin kawai. Ko in datse ko kar in datse, amma dai dan in ji daɗin aikin kawai in san da ya zo nan gurin zan dakata, shi yasa na datse shi. Amma ko ban datse ba lafiya lau, kawai sauti ne kawai zan ɗaura. Saboda haka abin da zan yi kawai a nan gurin, kun ga a nan akwai add audio kamar yadda kuke gani a nan gurin ko? So haka sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi haka add audio ɗin, za ku ga ga yana akwai recorder. Wani gurin za ku ga voice over suke da shi. Saboda haka sai ka zo ka danna wannan recorder ɗin kawai misali.
Dama na san abin da ta ce kawai, in ma ban sani ba sai in ƙara saurara in ji.
Idan kuna son koyon yadda ake kirkirar irin wannan bidiyoyi, ku zo ku koya daga farko har ƙarshe a YouTube.
To kun gani, sai in ce kawai ga yana danna shi. Idan kuna son ku koyi irin yadda ake irin wannan bidiyon, ku zo ku kalla daga farko har ƙarshe a YouTube. Sai in dakata kawai haka. Kun gani? Bayan na dakata haka kawai sai in zo in yanke inda magana bata zo ba, kamar daga farkon nan za ku ga magana bata zo ba, sai in cire shi kawai haka. Sai in matso da wannan gaba. Kun ga na kawo shi cif cif kamar yadda kuke gani. To saboda sai in kashe sautin, kun gani wannan muting ne ko, sai in kashe shi, sai in kunna in ji.
Idan kuna son ku koyi irin yadda ake irin wannan bidiyon, ku zo ku kalla daga farko har ƙarshe a YouTube.
Kun gani wannan yayi. Saboda haka sai kuma in cire in ji mai kuma gaba aka ce, sai in kunna in ji gaban. Kun gani?
Ku shiga tashar YouTube din AI Wifar yanzu, domin ku koyi yadda ake yin irin wannan yaki na bidiyo.
Kun gani, sai in ce to inda ya fara magana.
Ku shiga tashar Ku shiga tashar.
Kun ga nan gurin ya fara. Sai in kawai datse shi daga nan, ko kuma kawai in ɗaura sauti na wai datsewa kawai dan dai in ji daɗin sanin daga inda zan fara ne. Sai in taɓa shi kawai, sai in danna wannan record ɗin. Sai ce me? Ku shiga tashar, kun gani irin dai abin na ɗan manta yadda zan yi, amma dai haka ai hidimar take dama.
Ku shiga tashar YouTube din AI Wifar yanzu.
Ku shiga tashar YouTube na AI with Ufar yanzu. Ku shiga tashar YouTube na AI with Ufar yanzu, za ku koyi fasahar AI daga farko har ƙarshe. Wannan ƙari ne, ba wai dole sai abin da suka ce ba. Ba wai dole sai fa abin da suka ce ba. Ƙari kawai nai, sai in saita shi ma yanda nake son shin hakan. Sai kuma shi ma in je in kashe, sai in zo shi ma in kunna in ji. Ku shiga tashar YouTube na AI with Ufar yanzu, za ku koyi fasahar AI daga farko har ƙarshe. Kun gani? Ba ruwana kawai sai in saving ɗin shi. To yanzu abin da zan yi kawai, kun ga zan tabbata a kashe nan yake. Kun gani? Na kashe sautin nasa asalin original ɗin. Saboda haka yanzu sai kuma in tafi da wannan zuwa can ɗin kenan. So abin da zan yi kawai shine sai kawai in danna export, sai kawai in danna saving. In koma wanne ne dai. In ma duk dai video editor ka ba lallai ba ne waccan za ka yi amfani da ita, amma ni dai ina nuna muku dai a wadda nake amfani da ita ne. Kun ga gashi misali yanzu na sai saving ɗin shi. To bayan na yi saving ɗin shi kawai abin da zan yi kai tsaye sai kawai in dawo kuma TikTok ɗin anan to aikin yake. Wanda da can na rage aikin. Saboda haka anan kawai abin da zan yi, kun ga kawai na zo YouTube channel ɗina, shi ma bari in dawo daga farko YouTube ɗin kusan yadda abin yake. Farko dai kowa in ya shigo YouTube da ya iya amfani da YouTube. Saboda haka matsala da kun gani haka, a wannan kawai za ka danna. Dan wannan plus sign ɗin za ka danna kawai, sai kawai ka zo ka maida shi under create ɗin nan. Da zaran kun maida shi wurin create ɗin nan, so abin da za ku yi kawai sai dai ku zo gurin wannan new video ɗin sai ku taɓa shi. Da zaran kun taɓa shi za ka ɗauko wanda kai saving a can
Idan kuna son ku koyi irin yadda ake
kawai sai ka danna next. Da ka danna next zai sauka ciki kamar yadda kuke gani. To yanzu na sauƙaƙe ma kaina aikin, kawai abin da zan yankewa zan daidai gurin da magana ta.
Idan kuna son ku koyi irin yadda ake irin wannan bidiyon, ku zo kalla daga farko har ƙarshe a YouTube.
To kun ga a YouTube sai kawai in datse shi a nan gurin. Shi ma da na zo na taɓa daidai gurin da zan datse haka, za ku ga abin split ga yanan ya fito a nan gurin. Kawai shi kenan sai ka danna wannan split ɗin. Kun ga na datse nan. Kun gani? To sai in je in canza murya. Sai in zaɓi muryar da nake so bayan na datse, kun ga na taɓa shi. To sai aka kawo min wa'innan abubuwan, sai in dawo nan ƙasa, sai in nemo muryar da nake son in canza. Kuna gani gashi, sai in zo nan gurin voice effect. Kun gan shi wannan voice effect? Shi za ku taɓa kawai. Da zaran kun taɓa shi za ku ga a gane an kawo muku muryoyi kala kala. Sai wanda kuka ga dama za ku yi amfani da ita. Saboda haka sai ka kalli macen daidai da muryar da ya cancanta a yi amfani da ita a matsayinta. Misali bari in yi amfani da wannan, yawwa gashi. To da ka danna wannan za ka jira ya gama loading ya kai 100%. Da ya kai 100% kawai za ka ji sautin kawai ya canza daga naka ya kuma dawo sautin da ka zaɓa gashi.
Idan kuna son ku koyi irin yadda ake irin wannan bidiyon, ku zo kalla daga farko har ƙarshe a YouTube.
Idan bai maka ba kuma sai ka canza wata muryar kawai kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ya danganta dama ai muryar da kake so favorite ce. Ga su nan duk mata ne kala kala. Saboda haka sai ka select wadda kake so. Misali ga wata nan Beauty Guru, sai ka taɓa ta ka jin ita muryar za ta yi maka. Dole dai take maka ka ga dama za ta yi maka sai ka taɓa ta. Gashi nan shi ma za mu ji tata. Yawa.
Idan kuna son ku koyi irin yadda ake irin wannan bidiyon, ku zo kalla daga farko har ƙarshe a YouTube.
Kun gani? To kun ga wannan yayi mini. To sai kuma in zo kuma nan sai in ji shi kuma inda wannan zakin yi magana. Shi ma sai in datsi daidai gurin. Kun Kun ga nan gurin ya ce ko da ba daga nan na datsa ba, ai inda ya magana kawai zai amfani, kada dai ka cire maganar shi. Kun ga in datsa daga nan gurin shi kenan. To shi ma kuma sai in zo in taɓa shi ma haka misali. Bayan na taɓa shi ma sai in je in nemo a can gurin, in nemo voice effect. Kamar yadda kuke gani, gashi na nemo shi. Shi ma sai in nemo zaki, wace murya ya cancanta in sa mai, shi ma sai in zo in nema. Misali bari in sa mai wannan. Kun gani, ga su nan kowanne da sunansu. In ma yaro ne za ku ga shi ma akwai yaro ƙwaya ɗaya gare su a ciki, amma akwai wata kuma murya mai kama da ta yaro. In yaro ya ɗan girma ita ma za ka iya sa ta. Kamar dai ga kuna gani.
Ku shiga tashar YouTube na AI with Ufar yanzu, za ku koyi fasahar AI daga farko har ƙarshe.
Kun gani? Kawai da na gama, kun ga yanzu na kammala nawa. In bidiyon ka yana da yawa, tunda ai da yawa ne, ƙila minti 1 za ka ko abun nan, to haka za ka yi ta tafiya dai bayan ka jero su daga can a video editor ka. Haka za ka jejjero su kai ta yankewa kana aikin ka. Na dai sakan 15 ne don mutane su fahimta. So bayan ka gama wannan, kawai abin da za ka yi, wannan ɗan jan abin za ka taɓa, ga yana a sama kawai na next kenan. Sai ka taɓa shi, za ka ga ya kawo ka YouTube ɗinka, za ka ga ya kawo ka kai TikTok ɗinka a nan gurin kamar za ka yi posting. To kai ba posting za ka yi ba. Saboda haka abin da za ka yi a nan gurin shine, bayan ya kawo ka a nan gurin, abin da za ka yi shine za ka zo gurin wannan "Everyone can view this post". Kun ga nan gurin nan za mu taɓa. Da zarar mun taɓa za mu dawo da shi only you, kana ne kai kaɗai za ka kalli abinka. Sai ka taɓa shi nan gurin. Shikenan kawai ka kammala abin da za ka yi. Ba wani abu da zai ƙara yi bayan wannan kawai. Shikenan kawai sai ka yi posting. Kun gani? Da ka yi posting haka za ka jira shi. Da ka yi posting za ka jira shi ya gama loading. Za ku ga ba za ka gan shi a nan inda post ɗinka suke ba, sai gurin kwaɗon nan, saboda kai kaɗai ka kulle kayanka. Saboda kun ga gashi nan ya sauka a nan gurin. Kun gani, ga nan ya sauka. To saboda haka abin da zan kawai sai in taɓa shi haka.
Idan kuna son ku koyi irin yadda ake irin wannan bidiyon, ku zo kalla daga farko har ƙarshe a YouTube.
Sai kawai in danna shi, za ku ga download ya fito a nan gurin. Kawai sai in yi downloading bidiyo na.
Ku shiga tashar YouTube na AI.
Shikenan fa kawai na kammala aiki na, sai kawai in dawo video editor in yi duk 'yan gyare-gyaren da zan yi. Shikenan na wuce wurin. Yanzu na dawo video editor ta nan gurin. Da na dawo video editor ta, kun ga asali wannan ne da ke nan gurin ko? Kamar yadda kuke gani. Ko ba haka ba? Yawa, kamar yadda kuke gani ga asalin wannan wanda na zo na kashe sautin a nan gurin. To yanzu sai in cire sauti na, ya dawo ina jin sautin su. Shi kuma wannan wanda na yi magana ta sai in cire ta. Bana buƙatar ta yanzu, kamar yadda kuke gani. So abin da zan yi yanzu kuma a nan gurin shine, abin da zan yi kawai yanzu shine sai in kunna in ji.
Idan kuna son koyon yadda
To kun ga yanzu bana son wannan sautin. To akwai abin da zan yi a nan ciki, isolating ake a nan, shi kuma a CapCut kaɗai zan ce ke akwai shi, wanda in ba shi ba sai dai ka yi amfani da, ya yake da suna remover ɗin nan, voice remover, vocal remover kai, shi ma don ka cire. Sai kawai ka cire muryar su ɗin, ka bar kawai background sound ɗin da ke jikin bidiyon. Shi ma wannan zai ƙara ma aikinka inganci. Kamar misali in na taɓa nan haka, zan je in nemo shi a nan ƙasa. Za ku ga isolate. Aiwa, za ku ga isolate. Ya gan shi ga nan. Kun gani, ga yana isolate voice. Sai in taɓa shi kawai. Za ku ga an ce kawai remove voice nan gurin. Sai in taɓa shi. Shikenan kawai yanzu kun ga zan cire sautin maganar su, in bar kawai in suna da background sound, amma in bar background sound ɗin. To wannan shine za ku ga muna yin bidiyo, za ku ga ƙofa na buɗewa da gaske bam, ko wani ƙara ya faru wanda ba magana ba. Kun ga yanzu na cire. Kun gani yanzu tafiyar su ta fito ko? Yawwa. To nan da yake na yanke shi ne, to abin sai na yi shi gutsun gutsun. Inda ba ku ba yankewa ne ba, kawai da na buga sau ɗaya kawai zan cire shi. To dan dai na ɗan yanke shi ne, wani lokacin abin da nake yi sai in exporting shi ma bidiyon complete ya taho a tsaye a ɗaya ya sauka a wayata, sai kuma in dawo da shi a CapCut ɗin. Kun ga ya zo a bidiyo ɗaya zalla. To sai in kawai danna sau ɗaya sai in cire kawai abin. Kun gani? Kun gani? Yawwa. To bari mu ga kuma shi ma a cire na zakin nan. Yawwa. Shi ma ga yana, sai in zo in zaro shi. Ga shi nan shi ma isolate. Kun gani? Shi ma ga yanan na taɓa shi. Shi ma zan cire shi. Shi ma ga yana yana yi. Abun duk ba wani wahala, kawai 'yan dabaru ne kawai in mutum ya bi a hankali kuma zai iya shi. Ga shi nan shi ma kun ga ina cirewa. Yawwa. Kun gani ko? Kun ga an cire magana. To bayan an cire magana kawai sai me? Sai in dawo kawai nan gurin kuma. Bayan an cire magana, kun ga gurin audio nan gurin. To zan sa audio da na ɗauko daga TikTok. Sai in danna wannan gurin add audio, sai in danna extract ɗin nan. Yawwa, da na danna extract zan ɗauko na TikTok ɗin nan wanda ga shi nan.
Zan kunna shi in ji.
Idan kuna son ku koyi irin yadda ake irin wannan bidiyon, ku zo kalla
da. So ba bidiyon zai zo ba, sautin kawai za a kawo mini. Kun gani? Kun gani, sautin kawai aka kawo mini kamar yadda kuke gani. Kun gani? To yanzu sai kawai in kunna shi in ji abin zai kasance. Ga ya kuna gani.
Idan kuna son ku koyi irin yadda ake irin wannan bidiyon, ku zo kalla daga farko har ƙarshe a YouTube.
Kun gani?
Ku shiga tashar YouTube na AI with Ufar yanzu, za ku koyi fasahar AI daga farko har ƙarshe.
Kun gani, shikenan fa, aiki ya kammalu. Me ya rage kawai? Sai dai kawai ka exporting ɗin shi. Ka sauke. Okay, ba shikenan ya rage ba, sorry. Akwai abin da muke ɗan yi gurin cire watermark. Shi ma kuma 'yan dabaru ne kawai. Amma wanda shi ma ɗin in ka ga dama, abin da zan yi kawai yanzu in na fara exporting ɗin shi, dan dai kada in ba ku wahala. In bidiyo guda ɗaya yake, amma yanzu misali dabarar da zan yi, sai in exporting ɗin shi. Idan na exporting ɗin shi haka dan ya zama bidiyo ɗaya kenan. Dalilin exporting ɗin nawa kenan fa, dan ya zama bidiyo ƙwaya ɗaya ne zalla. So yanzu na exporting ɗin shi. Yanzu sai kuma in dawo CapCut ɗin kamar yadda kuke gani, sai in ƙara maido shi wannan bidiyon.
Idan kuna son
Yanzu watermark zan cire. Kun gani, gashi.
Idan kuna son ku koyi irin yadda ake irin wannan bidiyon.
To yanzu me nake, watermark ɗin nake son in cire, ga yanan na ɗin yana ƙoƙarin fitowa ko? So sai in taɓa bidiyon haka. Kawai sai in ɗan tale shi ya shige can ciki. Kun gani? Kun gani? Kun gani? An gama. Har na cire shi. Ba shi kenan ba? Sai ka zo kuma na aspect ratio, kar ka manta da aspect ratio, ka bar shi a wanda kake so ka bar shi. Kamar nan 9 by 16 in na tsaye ne naka. Shikenan, an wuce gurin, sai kawai in ƙara exporting abuna. Da na ƙara exporting abuna, ba shikenan ba? Bidiyo ya kammala. To haka muke 'yan dabarun nan a koda yaushe, kuma ku ga abubuwan mu suna fita gwanin ban sha'awa. Wannan tambaya ce da aka daɗe ana min. To ga amsa nan na ba da, kuma in mutum bai subscribe da mu bai tabbata yi don samun irin waɗannan dabarun a koda yaushe.